Kowanne yana da layar da zai ɓata. A lokacin suka samu gwanki suka harba, ya soma hauka, ya soma hauka, su ba zai gansu ba domin suna da laya, mu kuma ba mu da laya. Muka je muka haike. To daga cikinsu akwai wanda ya mana tsawa ce, "Ku koma, ga gwanki na an harba yana hauka, saboda haka duk abin da ya samu kashewa zai."
Ku kuna ganin su?
Mu su ne suke ganin mu, ba ma ganin su, ai suna da laya. Mu ne muke, su ne suke ganin mu.
Sai dai ku ji muryar su.
Sai dai mu ji muryar su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu da bibiyan mu a wannan kafa tamu ta Kunya Media, muna yi muku barka da wannan lokaci. Babban baƙon mu, barka da zuwa.
Yawwa, barka da zuwa, barka da fitowa.
Babban baƙon mu, zan so ka gabatar da kanka dai ga masu sauraro tashin farko.
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni suna na Umaru Mai Dawa Kunya, shugaban mafarautan Minjibir Local Government.
A taƙaice dai ka ɗan fara da ba mu tarihin rayuwarka a taƙaice.
To, ni tarihin rayuwata. Na farko, an haife ni a cikin garin Kunya, unguwa ta Sha Iskawa. Wannan gwagwarmaya da muke ta yi dai, tun da Allah ya sa muka tashi muka ga mabiya suna yi, mu ma muka shigo ta, domin akwai wa'anda muka koya a hannunsu. Mu kuma ana kwana ana tashi har muka zo muka karɓi gaba dai, mu ma da muka bi mu ake bi. To kuma muna mu'amala da mutane dai, mu mu'amalar mu muna son dukkan wanda muke mu'amala da shi, ba ma mu'amalar cin zarafi ko cin zali ko rashin mutunci ko rashin girmamawa.
Za mu so ka ɗan yi mana taƙaitaccen bayani akan mecece farauta.
To.
Yaya mutum yake zama mafarauci kuma?
Haka ne, alhamdulillahi. To ita farauta, akwai ɗan farauta na gaskiya, akwai ɗan daba, akwai ɓarawo wanda ya zo ya saje a cikin mafarauta, akwai 'yan shaye-shaye. To amma duk wa'annan a idanun mutane wa'anda ba su san yaya abin yake ba, duk wanda suka gani mafarauci ne.
To yanzu sai ka fayyace mana waye mafarauci.
Yawwa, mafarauci, duk inda mafarauci yake, in dai ya cika mafarauci, na farko yana kokawar abin da zai yi domin ya karewa kansa mutunci, ya karewa kansa daraja, mafarauci. Kuma duk inda mafarauci yake, lokacin farautar nan idan ta yi, baya kallon komai a gabansa in ba farautar nan ba. Za ka ja kannukanka da abokanan tafiyarka ku tafi farauta. Kuma mafarauci idan ya cika mafarauci ne, a gun farautar ma akwai ɓata gari waɗanda suke shigo mu, suke zaluntar mu, suna taɓa kayan mutane. Ala kulli halin kuma muna jan kunne akan wannan harkar. Ɗan farauta ba ɓarawo ba ne. Duk inda ɗan farauta yake, to kawai sai ya karewa kansa dama, kuma ya zauna lafiya, kuma ya tsaya ya ci asiri a jikinsa wanda zai kare mutuncin kansa ko dawa ka ɓaci. To amma su yanzu wa'annan wa'anda suka shigo cikin harkar mu ba 'yan farauta ba ne. Ɗan daba zai sha taba, zai sha sholisho, zai yi ƙwace, kuma baya gudun abin kunya, baya gudun yau a ce ya aikata wannan ba daidai ba ne, shi wannan shi ne daidai a gurinsa. To mafarauci ko bai yarda da wannan ba, kuma duk mai wannan ɗabi'ar ba ruwan mafarauci da shi, domin a tafiya duk da za mu muna ware ɗan iska, ɗan daba, baya ban mu farauta, domin dalili mu ba 'yan daba ba ne. Rukunin ɗan daba daban, ya je ya tare da ɗan daba ya harkarsa ta daba. Mu kuma farauta mun saba mu je mu wuni muna nema. Farautar nan kuma da ake yi ra'ayi ce, ba dan nama ake ba, domin in dan nama ne, a wata tafiyar da za ka yi za ka kai kamar 50,000 ka tafi farauta. Kaga in dan nama ne, ya kamata ka zauna ka so wannan naman ka ci da kai da iyalinka, kuma ka ci a huce. To amma mu idan ba mu je wannan gurin ba, gaba ɗayan mu wallahi in dai ranar ta zo, yadda ka san ba mu da lafiya haka muke.
Saboda haka shine bambancin ɗan farauta da ɗan daba.
Shin wani haɗari ko matsaloli kuka taɓa fuskanta yayin da kuke gudanar da harkar ku ta farauta?
Gaskiya ne. To da akwai su. Na farko, haɗarin da muka shiga na farauta. Mun shiga haɗari iri-iri na lokacin da ake faɗa ba a sulhu. Lokacin da ake faɗa mun yi karo iri-iri, karo na mutuwa, amma da kwana mai ƙarewa ba a mutu ba, domin mun ba da kashi an ba mu kashi. Kuma duk mutumin da ya san wannan lokacin, to ba zai so a dawo nan jadawalin ba. Saboda haka ala kulli halin wannan taimako da Ubangiji ya mana shine hanya madaidaiciya wadda in Allah ya da muna da rabo za mu samu rahamar Ubangiji. Amma akan wannan harka fa haka kurin ba fa addini ba ce, mun sani ra'ayi ne. Lokacin da ake wannan faɗa, ɗan ƙafa Kura daban, mu ɗan ƙafa Yadakwari ne, amma idan aka haɗu fa mutuwa ce. Domin akwai wani lokacin da muka je wani biki a gidan bawan Ba'awa, 'yan Kura sun fito, mu 'yan Yadakwari sun fito, mun yi ganganko. Ana haɗuwa a wannan taro kawai sai in ba kai ba ni guri, kowa kama abokin faɗansa zai. To yau aka waye gari Allah ya hana wannan, kaga sai mu yi Allah godiya. Dan uwanka musulmi yana kalmar shahada, kana kalmar shahada, saboda wani bambancin ra'ayi kurin, ni ina cikin ƙafar Yadakwari, wancan yana ƙafar Kura, kawai muka haɗu faɗa ne, ko in kashe ko ka kashe ni. Allah ya zo ya hana wannan, kaga Allah ya so mu da rahama, domin da mun ɗore da wannan tafiyar, to fa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wani irin ƙalubale ko kuma haɗarurruka kuka tsallake ko kuma kuke fuskanta daga namun dajin da kuke farauta?
Gaskiya ne, da akwai. Na farko, kamar ita babbar farautar kudu da ake zuwa.
Na'am. Ok, farautar ma akwai ta arewa?
Akwai ta kudu, akwai ta arewa. Arewa nan banda zomo da kurege me zaka kama? Amma aka yi magana kudu, mazo, gada, maraya, gwanki, butsiya, karkandan, wannan ganjari, mugun dawa, akwai wani nama sayaki, duka wannan mai kashe mutum ne. Amma cikin hikimar Ubangiji da ke tafiya ce ta manya, daman manya kafin a shiga wannan gurin sai an yi ɗaurin dawa. Ɗaurin dawan da za a kan duk wani babban nama wanda zai kashe a kashe shi, Allah ba zai ba shi ikon tashi ba. Domin kamar zaki ɗin nan, damusa, gwanki, manyan mafarauta suna yin ɗaurin dawa a kansu, kowane nama zai tashi, amma su wa'annan wa'anda za su zama jihadi a gurin mutane, Allah ba zai ba su iko ba, wanda za a fafata su kashe ko a kashe. Domin akwai maharba da suka ansa sunansu maharba. Akwai wata farauta da muka je muka tare da maharba sun yi janjami, sun yi matari. A lokacin nan ko bukka ɗaiɗaya da suka jera guda huɗu, ta biyar a tsakiya. Kuma dukkan wa'annan mutanen ba wai kawai 'yan sabon yanka da ke ba ne, kowanne yana da layar da zai bata. A lokacin suka samu gwanki suka harba, ya so mu hauka, ya so mu hauka, su ba zai gansu ba domin suna da laya, mu kuma ba mu da laya. Muka je muka haike. To daga cikinsu akwai wanda ya mana tsawa ce, "Ku koma, ga gwanki na an harba yana hauka, saboda haka duk abin da ya samu kashewa zai."
Ku kuna ganin su?
Mu su ne suke ganin mu, ba ma ganin su, ai suna da laya. Mu ne muke, su ne suke ganin mu.
Sai dai ku ji muryar su.
Sai dai mu ji muryar su. To da suka yi mana wannan bayani ku haka muka ja ayarin muka gefance, muka keɓe gurin. Allah ya saba kiwon mu. Kuma a nan ɗin ma muna da naman da idan ka kama ba ka da birgi zai sabauta ka.
A nan arewa?
A nan arewar.
Kamar wani?
Shine ake ce ma tunku.
Masu kirari suna cewa tunku mai kai yaro makasa. To shi tunkun nan da kake ji da gani ba wani nama ba ne wanda ya kai ya kawo, amma saboda shu'umancinsa, idan har Allah ya sa ka je ka kashe shi, to in ba ka da birgi, to gaskiya sai an tahe kanka. Domin ba na manta akwai lokacin da muka je farauta nan Farin Dutse, muka kama tunku. Akwai mutanenmu mutum uku, Allah ji rai Gamba Kunne, Allah gafarta masa.
Amin ya Allah.
Sai da muka dawo cikin daren nan, yawa wa'annan mutanen birgi, wallahi kowanne zabura yake yana ihu yana "Ga tunkunan, ga tunkunan," saboda ya makwari.
Ma'ana
Har yanzu zancen nan da nake ma, akwai wani mutum a nan garin yake, amma ba zan ce da kai wane ba ne. Wallahi har yanzu wannan wasar da ya masa, in ya zance wallahi bakinsa zub da yake, wallahi wannan abun ne da ya faru. Kuma akwai aboki na, Allah ji kare, Nura, Nura Girgir, shine dan gidan Mulgani ya kursha. A nan Birji muka kama kasa. Wannan kasa ita ce ta hanyar sanadin mutuwarsa. To saboda haka irin wannan harkar muna karo da abubuwa iri-iri Na haɗari.
Na haɗari.
Don haka ala kulli halin tambaya ba ma sassautawa, saboda in ka kwan kana tafiya wani shekara ya ne, abin da ka sani wani bai sani ba, abin da wani ya sani baka sani ba.
Ba kwa sassa.
To saboda haka irin wannan abubuwa ga su nan muna karo da su iri-iri, kuma alhamdulillahi Allah yana tsallakar da mu domin muna cin nasara.
To yanzu kamar irin namomin da kan ji ka lissafa mana su, irin su yama.
Na gaya ma akwai gada, akwai mazo, akwai maraya, akwai butsiya, akwai damusa, akwai gwanki, akwai ganjari.
Gada, akwai mazo, akwai maraya, butsiya, damusa, ga gwanki, Ga kuma ganjari.
Ga nan dai lissafi har illa ma sha Allah.
Su nan kala daban. Su duka namukan su in kun kama a nan arewa kuke siyarwa ko kuma a'a a can kuɗin kuke saida su?
To ita ma farauta ta bambanta. Wa'ansu sun mai da ita sana'a, domin akwai wanda zai tafi da kannukansa da bindiga, shine ake cewa kamashi a farautar kenan. Wannan ita ce 'yan kamashi.
Su 'yan kasuwa ne ke?
Eh, 'yan kasuwa ne. Mutum zai kamar wata guda A dawa yana kama namun dajinsa, yana zuwa yana gyara yana sayarwa.
A dawa.
Amma ni tun da na soma farauta har yanzu ɗin nan ban taɓa sai da nama ba. Ina yin ta don ra'ayi, domin na ga zan iya, na sa kaina. Kuma ita farautar nan, saboda ni ban ɗauke ta abun kunya ba, da 'ya'yana nake zuwa duk inda za ni, da 'ya'yana nake zuwa, domin na san ba abun kunya nake yi ba. Ka san mutumin da baya son ɗansa ya ga abin da yake, to ba daidai yake ba. Ni ko ban ɗauki farauta kuskure ba, domin akwai bayaninta a cikin Alƙur'ani. Saboda haka tana da ƙa'idoji wanda in ka bi ƙa'idojin nan ka tsare, in Allah ya yarda har ka je ka dawo, kana cikin ladan Ubangiji in dai ka bi wannan ƙa'idas.
Da za ka ga dajijjika da yawa, yanzu kuma inda ka sani daji shekara 20 ko 30 baya, yanzu in ka je sai ka ga ba daji ba ne ba.
Ba yawan farauta ba ce ta sa dajina suka yi ƙaranci. Abin da ya sa dajina suka yi ƙaranci, al'ummar ce da suka yi yawa a duniya, suka yawanta, manoma sun yawanta. To yanzu duk inda kake maganan nan, dajina daga nan tafi, yanzu ka duba girman dawa irin na Mahuta. Yanzu in baka san in da can ka san gurin, yanzu in ka je gun sai ya ɓace ma, domin ya zama gona. To ga ta a gidanka ma an ka duba a nan nan goda, yanzu ina dajin ƙedabi, ina dajin shuke-shuken goda? Babu, ya zama gona.
Kuma su ma kuna farauta.
A nan gurin wallahi in ka tafi daga nan kafin ka je ka dawo sai ka kai zomo uku, huɗu, biyar. Amma yanzu ko kurege ba za ka samu ba a gurin, saboda an kashe gurin.
Sun yi ƙaura.
A bayan gidan Yan Labai Goda akwai wani ɗan yawaci da muka je, a bayan gidansa akwai wasu sarƙoƙiyoyi jikin wani burtali. Wallahi kamun fita daga wurin, ni kaina nan wallahi da na kama zomo guda biyu a gurin.
Wace aba ce misali a cikin dabbobin da idan mutum ya kama ta ake jinjina masa a ce a wannan jarumi ne?
A cikin namun daji Abin da za ka kama ka burge kowa. Akwai, in ce mai gida abokina, zan kuma iya cewa A ba mai gidana ba, yawwa.
Mai gidanka?
Umarin na ƙala ɗan Gwangwaza ne. Shi farautan ma wallahi da mota yake.
Mota?
Wallahi abin da ba a kamawar shi, saboda yana da sirrin abin, wallahi ya je ciko mota yake. Kaga babban abin da zaka kama duk wani namiji ya murna ya farin ciki ya jinjina maka, na farko aka ce da kai mazo.
Mazo.
Na biyu mugun dawa.
Mugun dawa.
Na uku, uwa uba shakundun kenan, gwanki. Gwanki, domin duk a naman daji ba mai ta'adinsa sai damusa. Ita ko damusa ba ta kai girmansa ba.
Ba ta kai girmansa ba.
Yawwa, ba ta kai girmansa ba. Shi ko gwanki ke faɗi daman sai dai mota. To wannan mutumin da nake gaya ma, Umarin na ƙala, wallahi in ya fita da mota yake tafiya shi da yaransa. Wallahi ya ciko mota daga mazo, gwanki, barewa, gada, damusa, butsiya, maraya, mugun dawa, ganjar kenan, sannan majen juda, kyanwan, duk dai ga sunan dai nama dai abin da ka gani.
Menene alaƙar mafarauci da kuma masu kiɗa?
Hayo, ai ɗan jummai ne da ɗan juma ne da ɗan jummai.
Su ma suna bin ku zuwa jeji farauta ko kuma a'a su kawai keɓantattu ne sai za a
Daga ciki akwai masu zuwa farauta. Akwai ɗan mama mai ƙaho, akwai ɗan ladi mai ƙaho. Wa'annan duk inda ake farauta da su ake yi.
Da su ake.
Da su ake yi. Sannan su kuma makaɗa, wa'ansu su ma suna zuwa. Kuma kamar mu masu harkar magani ko masu harkar tauri, in ba wanda zai zuga mu, da za mu nuna mu 'yan tauri ne?
Gaskiya ne.
Da ya za mu nuna?
Ba yadda za ku.
Kai ma kamata nuna ma mu 'yan tauri ne.
A'a, to ai
Allah wallahi. Kai ma kamata a nuna ma.
A'a. Wani irin saƙo za ka ba wa matasa masu tasowa a cikin wannan harka taku ta farauta?
Gaskiya ne. Ni babban saƙon da zan yi da kuma jan kunne da nasiha, ita duniya duk wanda ba za a bi shi. Kuma matasanmu mune musu addu'a Allah ya shirye su, Allah ya ɗora su akan hanya madaidaiciya irin tamu, tunda mu dai in Allah ya yarda mun gama lafiya. Kuma babbar shawara da zan wa matasa, su yi haƙuri su wa kansu kiyamu lailin, su kiyaye shaye-shaye, domin duk wani abin da yake faruwa shaye-shayen nan ne yake izawa ake yi. Domin duk inda ka tadda irin wannan fitintunin, idan ka tara mutum 100, wallahi da kyar za ka fidda mutum 10 wanda za ka yanke da wuƙa bata kama shi ba.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da shugaban masu dawa na ƙaramar hukumar Minjibir, Umar Mai Dawa ɗan mutanen Kunya, wanda ya samu rakiyar sakataren ƙungiyarsa, rakiyar Sa'idu Mamuda daga garin Dubuji, kuma shine sakataren ƙungiyar tasa ta mafarauta na ƙaramar hukumar Minjibir. Kun saurari wannan tattaunawa ne daga nan Kunya Media, gaskiya kai tsaye, inda ni mai gabatarwa Ibrahim Hashim Sa'ad na gabatar, yayin da Abakar Ɗahir Sa'ad shine wanda ya shirya shirin, sai kuma wanda ya bada umarni Umar Fa'i Musa, sai kuma injiniyoyin da suka kula mana da na'urorinmu a Alkasim Okashat Harazimi da kuma Naziru Sa'ad Hashim.